Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je hukumar shari'a ta jihar Kano JSC ta dakatar da alkalan kotun majistare uku saboda samun su da laifi yayin gudanar da ayyukansu. Sannan kuma ku ji biyo bayan aiwatar kisan 'yan bindiga da ake samu a kwanan nan arewacin Najeriya, Atiku Abubakar ya yi martani. Sannan kuma har ila yau za ku ji shugaban majalisar dattawan ƙasar nan Godwin Akpabio ya musanta cewa sun amince da sayowa shugaban ƙasa da mataimakinsa sabon jirgin sama. Idan wani dai farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hukumar shari'a ta jihar Kano JSC ta dakatar da alkalan kotun majistare uku saboda samun su da laifi a yayin gudanar da ayyukansu. Kakakin kotunan jihar Kano Baba Jibo Ibrahim ya sanar da cewa dakatar da alkalan uku daga ayyukan shari'a yayin da aka bayar da gargaɗi ga ma'aikatar kotu guda ɗaya. Alkalin da aka dakatar da su sun haɗa da Talatu Makama ta kotun majistare mai namba 29 da babbar majistare Rabi Abdulkadir na kotun majistare mai namba 48 da alkalin kotun majistare mai namba 60 Tijjani Sale Minjibir. Na huɗu shine magatakarda Abdu Nasir da ke sashin ɗaukaka kara da ke babban kotun tarayya a jihar Kano. Sanarwar ta bayyana cewa kwamitin karɓar korafe-korafen jama'a na ɓangaren shari'a ya samu alkali Talatu Makama da laifin rashin ɗa'a, inda ta bayar da umarni ga bankin GT ya tura kuɗin zuwa asusun mai shigar da kara bayan ta san cewa asusun a rufe yake, inda daga ƙarshe aka sanya kuɗin cikin asusunta. Hakan kuma hukumar ta same ta da laifin nuna rashin kwarewa, inda take karɓar shari'a tare da bayar da oda ga 'yan sanda tun kafin shari'a ta zo gabanta. Saboda haka an sauke babban alkali Talatu Makama daga kujeranta, an kuma dakatar da ita daga dukkan ayyukan shari'a nan take. Sai dai wannan bai shafi kasancewarta ma'aikaciyar gwamnati ba, in ci sanarwar. Takardar ta ci gaba da cewa bayan binciken hukumar ta JSC kan dambarwar shari'a da ke tsakanin kwamishinan 'yan sanda da wani Abubakar Salisu da ke gaban alkalin kotun majistare mai namba 48 Rabi Abdulkadir, an same ta da laifin yin sakaci a shari'a. Don haka hukumar ta dakatar da ita daga aikin shari'a na tsawon shekara guda, sannan an umarce ta ta daina duk wani aiki a kotun majistare mai namba 48. Hukumar ta kuma dakatar da alkalin kotun majistare mai namba 60 Tijjani Sale Minjibir na tsawon shekara ɗaya bisa samunsa da laifin rashin ɗa'a da rikon sakaniyar kashi ga harkar shari'a. An dakatar da duk ayyukansa na shari'a na shekara ɗaya, sannan an umarce shi da ya koma hedikwata domin sanar da shi wurin da zai yi aiki. Hukumar ta JSC ta kuma yi la'akari da rahoton bincike da ake zargin babban magatakarda Abdu Nasir na sashin ɗaukaka kara na babban kotun jihar. Rahoton ya tabbatar da cewa Malam Nasir ya karɓi kuɗaɗe da aka tanada na bayanan kotu a cikin asusu na kashin kansa, wadda hakan ba daidai ba ne. Sakamakon haka hukumar ta yi wa Abdu Nasir gargaɗi mai ƙarfi, sannan ta dakatar da yi masa karin girma da shekara ɗaya. Hukumar ta yi alkawarin ci gaba da ɗaukar mataki kan duk ma'aikaci da ya yi kuskure, musamman waɗanda ke da nauyin shari'a a kansu, domin kare mutunci da riƙon amana da tsarin shari'a da kuma tabbatar da amincewar jama'a. Biyo bayan aiwatar da kisan 'yan bindiga da aka samu a kwanan nan arewacin Najeriya, Atiku Abubakar ya yi martani. Atiku Abubakar ya yi martani mai zafi bayan kisan mataimakin shugaban jam'iyyar Usmanu Danfodiyo, Profesa Yusuf Sa'idu da wani babban soja. A cikin wani sako da ya wallafa, Atiku Abubakar ya ce abin Allah wadai ne yadda 'yan bindiga suka kashe Profesa Yusuf Sa'idu da Brigadier General Harold mai ritaya. Atiku ya ce wannan kawai ya sa Najeriya ta ɗauki mataki da ya kamata domin shawo kan matsalar tsaro. Atiku Abubakar ya bayyana cewa hanyar da za a bi wajen magance matsalolin tsaron Najeriya shine sake garan bawul ga tsarin tsaron ƙasar, sai kuma a samu canjin gwamnati da za ta samar da abin da ake buƙata wajen tabbatar da tsaro 'yan ƙasar. Har ila yau Atiku Abubakar ya tura saƙon ta'aziyya ga iyalan Profesa Yusuf Sa'id da Brigadier General Howard Adowere. Ɗan takarar shugaban ƙasan ya ce yana taya rundunar sojin Najeriya da Jami'ar Usmanu Danfodiyo jaje bisa rashin da suka yi. Shugaban Majalisar Dattawan ƙasar nan Godswill Akpabio ya musanta cewa sun amince da sayowa shugaban ƙasa da mataimakinsa sabon jirgin sama. An samu rahoton cewa majalisar ta sahale da sayowa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sabon jirgi saboda nasu ya tsufa. Punch News ta wallafa cewa a martanin da majalisar ta yi, Sanata Akpabio ya ce babu kamshin gaskiya cikin labarin cewa sun amince da sayo sabbin jirgin. A sanarwar da hadimin shugaban majalisar kan yaɗa labarai Jackson Udom ya fitar, ya ce labarin cewa sun amince da sayo sabbin jiragen labarin ƙarya ne. Sanata Akpabio ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan ziyarar ta'aziyya ga Sanata Tahir Monguno kan rasuwar mahaifinsa, kamar yadda The Street Journal ta wallafa. Sanata Akpabio ya ƙara da cewa lokacin da aka wallafa labarin baya Najeriya, yana Zanzibar a ƙasar Tanzania, saboda haka babu yadda za a yi a ce yayi shine ya faɗa. Ina so in karyata jita-jitar da ake yaɗawa kuka ji na cewa shugaban majalisa ya ce za a sayo wa shugaban ƙasa da mataimakinsa sabon jirgi duk da cewa 'yan Najeriya na cikin yunwa, in ji shugaban majalisa Godswill Akpabio. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.